Ai Shehu ya ce an jarrabe ni da sanda sosai. Rasulullahi wanda ba kamata shi. Kaɗan ka ji daga diwani na yaban sayyidul wara.
Yau muke takuta ta muryar zuwanka sayyidul wara.
Takuta sai bari mamaki. Takuta sai bari mamaki. Wanka. Takuta sai bari mamaki.
Daga inda kuma ka zaga kowa ya
Dan san annabi shagu Barhama komai ya gani. Ana nishaɗin sa sai ya tuno ɗan adanani. Ya ce ɗan ake wa nishaɗin kafin so na ainihi. Ya tuna daɗin ɗaha da zaƙin ɗaha ya haska.
Ya riƙe jama'a.
Takuta sai bari mamaki.
Daga inda kuma ka zaga kowa ya sha.
Ina cikin kishi matuƙa ijin yasi. Na duba soyin na a burina na gana kishi. San sayyidul wara abdu wanda ɗaya ne shi. Dan san da kake yi wa annabi wallahi muna son ka.
Ya riƙe jama'a.
Takuta sai bari mamaki.
Daga inda kuma ka zaga kowa ya sha.
Ta burin kasa ta zama abar ajira ta hidimta mata. Wato ta kuta rana sai ta sha yabo.
Taburin kasa ta zamo abar ajira ta hidimta mata. Wato ta fita rana ce ta sha yabo.
Lamarin annabi mai tuni ya wuce a yi masa wasa. Wallahi tallahi kuma ba a wasa siyasa. A kaɗai ta Allah cikinsa a cire kishiyarsa. Shi bawa ne wanda a bayi babu kamar sa. Kuma manzo ne wanda kun kaɗan aka aiko sa. Duk wanda ya taɓa shi a ko'ina tsiya zai kwasa. Idan ya ji ya gana idan bai jin ba a faɗa masa. Annabi Muhammadu komai shi yake rabo. Sallallahu alaihi wasallam.
Ajira ta hidimta mata. Wato ta fita rana ce ta sha yabo.
Duk da kake wa mutum ka gan shi a gun annabi. Kar ka nuna kiyayyar dan gudun rashin yin ladabi. A wajen shugaba a ko'ina mawancin zunubi. Baya ya aboki kar mu daga kasu masu tari. Wannan sibin nasu maganar Allahu za mu bi. Duk wanda ya yi kisa shi za a kashe ya fi laifi. Sai za a kashe wani nasa da akwai misali. Kuma idan ba rabuwa da akwai mutuwa komai sabo.
Ta zamo abar ajira ta hidimta mata. Wato ta fita rana ce ta sha yabo.
A municipal Abba mai yabo suna na ni.
Shugabana.
Najeriya Kano a kan cikin birni.
Shugabana.
Makwarar kurnar matatai ne matsugunan masu ƙauna.
Na san shi dan yana san shugabana.
Tilas na ce rabbi salati ga habibi.
Shugabana.
Shugaba na duk masu tsoron kayan rabbi.
Shugabana.
Tsira da aminci da salati ga daɗawa annabi gata.
Muna san shi dan yana san shugabana. Muna san shi dan yana san shugabana.
Muna son Shehu dan yana son shugabana. Eh, Kanawa 'yan sabga masu kusantar harka, in an sa Allah a ciki an sa manzon Allah.
Fatan
Muna sai Allah ka so mun dace, to girman wasu rikice-rikice ko a ina ake yin su, da zuwan su Kano sunan su kula. Shehunan masu karo ƙarfi ka karɓa ka sanya albarka, jin daɗin haka sai muka riƙa muke gode maka ya tabbaru da ka ba mu son manzon na Allah. Baiwar karanta
Qur'ani. To alhamdulillah, a nan za mu dasa aya da fatan waɗanda suka haɗa wannan mauludi na albarka, Allah ka saka musu da alhairi. Kuskuren da muka yi, wanda muke shina daga wanda ba ma shina daga mu ne, ya Allah mun tuba, ka yafe maka, ba mu ikon ya daidai. Inda muka yi daidai daga kai ne, ya Allah ka kyautata mana, Allah ka kyautata mana, ka tara maladan kuma shugaba ja gaba abin yaba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة.
Kamar Shamar Abubakar Maɗatai da kuma Maulana Shek Malam Zubairu Madigawa da kuma Malam Mustapha Halifan Bashir Tashi. Allah saka da alkhairi, Allah ya ƙara lafiya ya ja kwana. Za ku ba mu haɗin kai, duk wanda yake tsaye an tanaji wajen zama, duk Allah ya zauna. Wannan kujerar ba dan a tsaye aka ajiye ta ba, dan a zauna aka ajiye ta. Kowa ya zauna duk Allah. Yanzu kai tsaye zan kirawo Shehu Malam Abubakar mai Ashafa, wanda aka sani da Maɗatai, shine zai mana bayani. A kan kallon bismillah. Taken wato maudu'in mu fifikon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan dukkanin wato annabawa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To ba shakka wannan muhalli mai girma mai daraja, dole a yi wa Allah godiya cikinsa ne da Allah ya sake nuna mana wannan rana mai albarka ta maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A maulidin annabi, kamar yadda muka sani, wato wani unwani ne na nuna soyayyar manzon Allah. Wanda ka gan shi a gurin maulidin manzon Allah, masoyin manzon Allah ne. Kuma wanda yake son annabi sallallahu alaihi wasallam, annabi ya yi bishara cewa almar'u ma'a man ahabba, mutum yana tare da wanda yake so. To ba shakka wannan taro na masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam taro ne wanda manzon Allah yake tare da mu bisa nassin hadisin da ya zo cikin Sahih Bukhari. Saboda haka ya zama wajibi gare mu mai wa kan mu kiyamul lailin mu nutsu wajen rashin daga murya a gaban annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda faɗin Allah: ya alladhina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi. Ya ku wanda kuka yi imani, kan ku daga muryoyinku burbushin murya annabi sallallahu alaihi wasallam. Wala tajharu lahu bil qawli kajahri ba'dukum li ba'din an tahbada a'malukum wa antum la tash'urun. Yace idan kuka daga murya irin yadda kuke magana a junanku a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai aikin ku ya rushe baki ɗaya. To muna fatan a mu sami daraja ta manyan sahabban da suka kawaita kansu a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, irin Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar. To mawdu'in girman manzon Allah ko fifikonsa akan ababen halitta, wannan abu ne a fili, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wato Annabi Ibrahim ya yi shaida a cikin hadisin da ya zo lokacin da aka je Isra'i. Wannan hadisi ashabu sunan sun rawaito shi, amma asalinsa yana cikin Sahih Bukhari, cewa lokacin da manzala ya zo a Baitul Maqdis a Isra'i, sai annaba suka haɗu baki ɗaya, kowane annabi ya yabo ga Allah. Annabi Adamu ya ce na gode Allah da ni ne Abul Bashar. Annabi Ibrahim ya ce na gode Allah da Allah ya kaɗa Namarudu a gabana.
Ya kuma tsarar da ni, tserar da ni gabanin wutar Namarudu. Kuma kowane annabi ya tashi ya gode wa Allah. Annabi Musa ce na gode wa Allah da Allah ya halakar da Fir'auna a gabana, ya tsayar da bani Isra'ila ta hannuna, kuma yasa a cikin al'umma ta akwai ummatun yahduna bil haqqi wa bihi ya'dilun. Annabi Isa ya ce na gode wa Allah da Allah yi min. Kowane annabi, annabi Dawuda, annabi Zakariya, annabi Suleiman, kowa yi wa Allah godiya. To sai su to ya Rasulullahi hana dauruk, yanzu lokacin ka ne. Manzo Allah sai tashi ya ce na gode wa Allah da Allah ya sanya da rahama ga talikai. Na gode wa Allah da Allah ya aiko ni wato a ƙarshen annabawa, kuma ni ne farkon shiga aljanna. Na gode wa Allah. To abubuwan da manzo Allah ya faɗa, sai Annabi Ibrahim ya tashi a wannan guri, shine mai gabatarwa. Annabi Ibrahim sai ya tashi sai ke cewa bi haza faddalakum Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Da wannan annabi Muhammad ya fi ku baki ɗaya, domin da ya ce rahama ne ga talikai, ɗin nan rahama ne gare mu baki ɗaya, dan mutu talikai ne. Sadaka a nan wajen akwai fifikon manzon Allah kan ababen halitta, wanda ba zai yiwu ka kwatanta manzon Allah da kowa ba. Ya ishe mu a ijma'in musulunci duka cewa ina qadal ijma'u anna al-Mustafa afdalu khalqillahi, kamar yadda Imam al-Maqari a cikin misali yake faɗa a cikin Qidatu Junna fi Itiqad Ahli Sunna, ya ce wani aqal al-ijma'u anna al-Mustafa afdalu khalqillahi wal khulqu taba. Ijma'i ya haɗu manzo Allah shine fiye halitta baki ɗaya. Saboda haka saɓani ya kora ne, ko da zaka gane cewa saɓani a wajen malaman tauhidi, shin annabawa ne suka fi koko manzanni ai koko mala'iku, to zaka ji banda manzon Allah a cikin wannan lissafin, domin shi manzon Allah ba shi a cikin lissafi irin wannan baki ɗaya. Ya ishe mu irin abubuwan da za mu ji Allah yana taiwa manzon Allah bishara da su a Qur'ani, yana girma manzon Allah da su a cikin Qur'ani, irin abin da bai ba wani ba, la a cikin annabawa wala a cikin manzanni. Idan muka duba kamar da Alƙali Iyad, Allah ya kare ta gare shi, yake faɗa a cikin littafin sana'a shi ba cewa ya kamata ga duk mumini idan zai magana da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko zai yi ishara ko zai kira ga annabi, to ya ladabtu da irin yadda Allah yake zance da manzon Allah. To idan muka duba Qur'ani za mu ga Allah ya zance da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam guri guri, amma da sigogi kala kala na girmamawa. Misali, a yanzu idan za mu kira sarki ko za mu yi magana da sarki ko kuma wani jagora babba, watakila ba za mu ba shi lamiri na mutum ɗaya ba, sai dai mu ba shi lamirin jam'i. Kama ce ai mun zo jiya ba mu same ku ba, ko kuma wani abu dai zancen bayan ko da mutum da kake magana. To wannan lamari ne na girmamawa, kamar yadda zaka ji shugaba yana cewa mun yi kaza, mun yi titi a guri kaza, mun yi gina makaranta a guri kaza. To haka Allah ke ba inna nahnu nazzalna zikira, kaga inna jam'i ne, amma nan girmamawa ce ga zatin sa, dama haka Allah yake zancen sa. To haka Allah fa yake zance da manzon Allah ya bashi wannan girma irin wannan. Misali Allah ya ce a Qur'ani ya ayyuhan nabiyyu idza talaqtumun nisaa, ya ayyuhan nabiyyu da manzon Allah yake, sai ce idza talaqtumun nisaa, in kun saki matan. Kaga bai ce in ka saki matarka ba ya Rasulullahi. Haka a cikin Alqur'ani Allah ya ce a qul liman fi aydikum min al-asra, qul liman fi aydikum, ga yawa abin da ke hannayenku ya Rasulullahi, ba fa hannunka ba. Kuma da Allah ya sauka da Qur'ani ne ga manzon Allah, ba ga kowa a cikin sahabbai ba. Sadaka da manzon Allah yake magana, amma ka zo irin lafazin da Allah yake ba manzon Allah girma da shi. Sannan idan muka duba za mu ga kowane annabi Allah sai kira shi da sunansa. Ya Adamu uskun anta wa zawjukal janna, ya Ibrahim qad saddaqta ru'ya wa ma tilka bi yaminika ya Musa, ya Isa ibn Maryam a anta qulta lin nasi ittakhizuni wa ummi ilahin min dunillah, ya Zakariya inna nubashshiruka bi gulamin ismuhu Yahya, ya Yahya khudh alkitaba bi quwwa, ya Dawud inna ja'alnaka khalifatan fil ard. Amma ba mu ji Alqur'ani gaba ɗaya Allah ya ce ya Muhammadu ba. Duk inda zaka ji sai dai ya ayyuhan nabiyyu, ya ayyuhan rasulu, ya ayyuhal muzammilu, ya ayyuhal muddassir. Saboda me? Saboda girman da Allah ya ba manzon Allah. Sannan har ila yau wannan idan mun kalli annabawa, dan dama ba wanda za a buga misali da su sai annabawa. An kaji mutum yana cewa ai manzon Allah irin mu ne, to wannan mahaukaci ne. Inda za a ƙyale shi tumbur zai dinga yawo cikin al'umma, saboda haukan ya riga ya gama karewa.
Ina kai ina kwatanta kanka da manzon Allah? Ba gani annabin da wato idan ya bawali, ɗaukan bawalin ake a sha a warke. Kai ko naka da zaka sha naka na kanka, to watakila sai dai asibitoci ko? Annabin da idan aka masa ƙaho, wannan jinin ɗiba ake sha. Idan manzo Allah aka masa miki a jikinsa, jinin tsotse shi ake yi. To ina da gani ka ce za ku kanka da manzon Allah? Dama da wanda misali sai da ɗauko masu girma da Allah ya ba mu labarin sa Qur'ani. To irin wannan sai a duba ce eh lalle manzon Allah gaba da su, kuma su ma sun yi itirafin haka. Daga cikin itirafin irin abin da babban malamin nan Taqiyuddin Subki yayi wani littafi mai suna At-Ta'zim wal Minna fi qawlihi tabaraka wa ta'ala la tu'minunna bihi wa la tansurunna. Yace a cikin wannan littafi yake cewa a shi manzon Allah sallama, wato dukkan annaba da ka sani fa da an manzon Allah ne, ko ka ce hakimai ko dagatai, haka suke zuwa. Irin yadda idan sarki ya hawa, za mu dan ganin hakimai suna tahowa, ga hakimin guri kaza, ga hakimin gari kaza. Can sai a ga wanda ba sai an ce ga wani ba. Saboda me? Saboda manyan da suke abubuwan da ke gabansa, ga 'yan kwalkwali, ga 'yan bindiga, ga 'yan wane ne, da an gani an san cewa sarki ne wannan. To shi shugaban halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, haka Allah ya masa wannan tsarin. Sai da duk aka kare wayannan al'amura baki ɗaya, to sai ga manzon Allah ya zo. Shi za a cikin Sahih Bukhari ta nahnu al-awwaluna wal akhirun, mu ne na farko kuma mu ne na ƙarshe. Saboda haka ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan idan muka duba, dan uwa, idan muka duba sunayen annabawa a cikin wata falalar Allah yake ba manzon Allah, ya ɗauki wannan sunan nasa wanda dama ya gaya mana ya ce wa rafa'ana laka zikrak, ya ɗaukaka ambatanka gare ka. Wannan wato rafu zikiri shine abinda wato Allah ya faɗa da kansa ya fassara, ya ce idza zukirtu zukirta ma'i. Ya Rasulullahi, duk lokacin da aka ambace ni, to za a ambace ka tare da ni. Yanzu idan ka kiran sallah, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Haka iqama, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Haka a cikin sallan ma, kana sallar zaka zo tayya, zaka ce a wato bayan kayi ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna rasulullah, zaka zo kuma a cikin tayya ka ce assalamu alayka ayyuhan nabiyyu. Wannan girmamawa da kai manzon Allah, wato wanda Allah ya shar'anta, manzon Allah ya fito daga bakinsa cewa ka ce assalamu alayka ayyuhan nabiyyu. Wannan shine abin da wato sallar ka za ta karɓo idan kayi, kuma shine abin da ka bi sunna ta manzon Allah cikakkiya. Saboda idan muka auna da kyau, za mu ga girman manzon Allah ya fito a cikin wannan. Da yawa za mu ji wasu 'yan zamani suna cewa wai assalamu alaikan nan ai ba za a faɗa ba sai manzon Allah yana nan da ransa, amma bayan manzon Allah ya kaura ba za a yi ba, sai dai a ce assalamu ala nabi. Wannan ba kuskure ne. Wanda zai ce maka manzon Allah ya riga ya rasu ba za a ce haka ba, to sai ka tambaye shi. Mu dai a gurin mu manzon Allah bai rasu ba, dan ya faɗa al-anbiya'u ahya'un fi quburihim yusalluna, annabawa rayayyu ne suna yin sallah a cikin kaburburansu. To ran ka ce ma annabi ya rasu, ina magana zancen annabi ya rasu? Sadaka kuma da a ce wannan assalamu alaikum ayyuhan nabiyyu nan kuskure ne faɗanta, to ai da Sayyidina Umar bai karanta ta akan mambari ya koya sahabbai ba, domin lokacin da ya hau kan mambari yana koya sahabbai, a lokacin manzon Allah ya kaura, sayyidina Abubakar ya kaura, a zamanin sa ne ake wannan abu. Sadaka assalamu alaikum nan ita ce abu faɗa, ba kamar yadda Albani ya zo ya faɗa abin da ya faɗa a cikin littafinsa mai suna Sifatu Salatihi, shi Albani, sannan kuma bayan ya faɗa ɗin ya yi ƙarya a ciki. Jama'a a ji da kyau, wani lafazi ya faɗa wanda ya kamata dai a ɗan yi fakinsa ko yaya. Da ya zo bayanin tayya sai ya kawo tayya ma'arufiya, dan mutayyan nan sahabbai da ya sarauto, Abdullahi ibn Mas'ud, Abdullahi ibn Abbas, Sayyidina Aliyu, Sayyidina Umar, duk waɗannan sun rawaito yadda ake yin tayya. To tayyan nan a dukkan ruwayoyinsu baki ɗaya ta haɗu akan assalamu alaika ayyuhan nabiyyu. Amma shi Albani da ya zo sai ya ɗauko kuma abin mamaki, sai ce Bukhari da Muslim sun rawaito wani hadisi, in ji Albani.
Wai Abdullahi bin Mas'ud ya ce ga yadda manzon Allah ya koya masa tahiyya: "Assalamu alayka ayyuhan nabi." Yace wannan muna faɗa haka lokacin manzon Allah yana da rai, amma bayan manzon Allah ya kaura sai mu koma cewa "Assalamu ala nabi." Wannan ji Albani a littafinsa, amma wallahi ƙarya yake a ji da kyau. Abin da yake tabbatacce.